Ɗan kwararo, ɗan kwararo, ɗan kwararo.
Wai kina ina ne?
Ga ɗan kwararo, oh, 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 ɗan kwararo. Ga ɗan kwararo, oh, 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 ɗan kwararo.
Yau ki sa a kina tafi.
Ina tafe mai gida.
Eh, sannu da zuwa.
Sannu.
Amma su shi aibu, ai wannan tabarman ne zai fi kuɗa miki kada ai. Eh, saboda ai shi inda ai ba ƙaramar kadara ce a wajena ba. Eh, eh.
Sannu, kana fitar rana.
Ai, ina gaya miki ai. Yawwa. Ai, Hansatu.
Na'am mai gida, ga ruwa nan.
Wato abin da yake so da ke. Alhamdulillah wallahi. Ai kin san ita rayuwar duniya duk lokacin da aka ce ka kasance kai mai iyali ne. Yanzu kawai na san na aure.
Allah.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, ni yanzu na san ni ne ango. Amma da gaba ɗaya ga su nan ɗan talaka hana gaban gaban hanci. Ni san ni ba cikakken ɗan bariki ne. Shi abin da ya sa ɗan uwanki yana min kallon ni na taka a bariki. Amma dalilin da ya sa tun da Allah Ubangiji ya sa kika dawo kika zama ke iyali na ce ya sa nake ɗan ɗaga mai ƙafa kaɗan.
Gaskiya gwara ka ɗaga mai ƙafa, to ni na gama maka komai tun da ya baka ni.
Eh, ya dai ɗan ƙoƙari amma rabi. Eh, sai ma ni ƙoƙari yake ganin ne kala uku ne. Amma tun da yake kin san na taɓa gaya miki dalilin da yake gaya min cewa a yanda yake kallo na na kallon kana kamar bayan tasa. Bari yake gaya miki da ki san bayan tasa haka yake kallon kaina, to amma sai ta arzikin ya ci arzikin Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi
Wallahi tallahi da so ne ni ɗin nan sai na nuna mai ba ƙaramin tantiri ba.
Sai ya haƙuri, Allah ya ci zuciyarsa ba.
Eh, ai ni na haƙura sosai, na haƙura. To abin da nake so da ke, da Allah, yanda muke a cikin gidan nan, muka fara zaman lafiya a gidan nan, to ya zama a ce daga nan har 'ya'yanmu. Wanda ne gudu yake fa rana fa a ce fa to nake da san ka fesa yaro a gidan nan. Eh, wannan shine cikar buri na.
Allah ya kawo masa albarka.
To amin amin. Eh, saboda haka ina mai ja miki kunne. Kun ga duka wannan dukiyar da ke gani dukiya ta ce. Don kada ma wata rana ɗan banzan yaron nan ɗan tala zai ce zai buɗe miki ido, ni na riga na san hali. Agwagin can da ke gani da yawancan tumakan gaba ɗaya duk tumakai na ne. Akwai wata ƙwaya ɗaya ce a gidan nan, ita ma in ya takura ni zan ce mai ga abashi nan.
Gaskiya.
Saboda haka abin da nake so da ke, da ni da ke mu zauna lafiya. Da ni da ke mu zauna lafiya. Wancan ɗan uwa naki da ba ganin kaina yake da gabu da yana kallon kaina kamar bayan tasa. To ni ma daidai nake da shi, amma yanzu na ɗan samu ta bature na samu relief. Eh, na ɗan samu relief. Saboda abin da ya sa na ɗan sauka, saboda kin farga kin zo gida.
Haka ne.
Yanzu ke tawa ce, ni ma naki ne, ko ba haka ba? Eh, to wanda haka yake kuma ni sai ba kin san da akwai ɗiban girki, ya kamata ki koma ki je ki gano kan tukunyar nan. Yaya abincin da ya ƙarasa ko yaya?
Insha Allah, bara ma in je.
Eh, ya kamata, ya kamata, ya kamata.
Za a huta lafiya, bara in je.
Ɗan kwararo, ɗan kwararo.
Eh, saboda ni na fi son idan ina tafiya a rinka sa iyalina a gaba. Eh, saboda akwai masu baki da kunu, kar in baki a baya kuma wani abu ya zo ya faru. Wannan hinge da kike ganin shi, wannan da kike ganin shi to shinge na ne. Kuma duk wannan dabbobin da kike ganin su har da akuya ta ɗan tala na baki ita kyauta. Kyauta na baki ita. Na baki wannan akuya kyauta. Saboda irin wannan kwalliya da kika yi mana a matsayina na angonki, dole ne in baki wannan akuya kyauta. Ke ma ki je ki ci gaba da kiwata ta ta hayayyafa. Ke ma ki samu garke wata rana a ce wannan gaba ɗaya.
Allah ya kawo ni, na zo na gani da idona. Ya za a yi yanzu maganar da ake ta gaya min na kayan aure, a he auren ya tabbata kuma ka rasa da wa za ka auro, he amarya gangariya amarya za ka auro. To ni zuwa na yi, kai ba zan da kai ba, ita zan gayawa. Kar ki zo nan gidan ki saki jikinki ki ce za ki haihu.
Dawo daga nan.
Dan gadon da na gama sa rai.
Dawo daga nan. Dawo daga nan.
Duk inda za ta koma ta koma.
Dawo daga nan.
Duk inda za ta matsa ta matsa. Dan gadon da na gama sa rai a cikinsa, ka auro amarya, ni kaɗai ne nake sa ran zan ci gadon ka.
To yanzu ka auro amarya salon ta haihu mu ƙaru. Ni kuma ₦5 ba na son ta yi ciwon kai a cikin gado na. To don haka ba zan lamunci wannan al'amarin ba.
Shine bakin cikin ka?
Shi ne bakin ciki na ni.
Sai yanzu na gano inda maganar ta dosa.
Wayyo Allah, rabu da hi.
Kana tsoron kana haihu ko?
Ciwon hasada zai kashe ka.
A dai kin gane.
To haihuwa ko yanzu zan fara yin shi.
Yanda ka san zomo haka za ta rinka haihuwa. Duk bayan wata ɗaya. Kuma ina sa ran a wannan haihuwa da za ta yi ta farko, ina sa ran ta haifa min yan biyu. In samu Hassan da Usaini.
Ai ba zai yiwu ba, wannan abin ma ba zai yiwu ba. Shi yasa na zo tun da wuri na yi wa tufka hanci. Yauwa.
Eh, gaskiya ne tabbatacce. Ayyo Allah, lalle za ka ci ubanka ɗan tala, za ka ci ubanka
Abin da abin da zaka faɗa daman ka riga ka faɗe shi a baya. Ni kawai da ita nake, wannan zancen ba da kai nake ba, babu ruwanka, akan ta nake. Ya zama lalle lalle kar ta saki jikinta a gidan nan ka ce za ta haihu. Dan muna ƙaruwa ba zan yarda da wannan.
Yanda ka san zomo haka za ta rinka haihuwa duk bayan wata, duk bayan wata za ta rinka haihuwa. Eh, saboda ya zama a ce gwara a ce akwai shauran abokanan da za su zame maka kanne ne, ko da a ce za ka ci gado sai dai ka samu ɗan kaɗan. Wannan shine farin ciki na. Ita kuma Talatin da take aiko ka kana yin wannan tijarar, domin ita hankalinta yana can a kwance, ni kuma nan za ta zo ta tugunzuma min hankali. To billahi allazi la ilaha illa huwa, da kai da ita duk yana ci mutuncin ku.
Daga kwana ɗaya yau zaka tayar min da hankali, muna nishaɗi da ni da mijina.
Wayo.
Ni wannan duk bata dame ni ba.
Allah amarya.
Kawai na zo ne ni na faɗa umarni na bayar, ya zama dole a yi aiki da shi saboda ke zan gayawa.
Allah amarya. Kundin uba haka nace.
Kawai ni ba zan yarda da wannan al'amarin ba. Kalan ki zo kawai ki haihu mu zama mu biyu, eh, gado na a taba min shi, to ba zan yarda ba, zan lamunci wannan al'amarin ba.
Za ka bar gidan nan ko yana tattaka ka. Sai in tattaka ka in ga uban da ya daure ma gindi. Sai na ci mutuncin ka wallahi, sai na tattaka ka. So ne ki rabu da ni in tattaka shi, in tumurmusa shi a cikin gidan nan. Eh, sai na yi magana sai ki ce min yaro ne. Eh, wata rana sai ya zo in bana nan ya ce zai dake ki. Wuce mu je. Wallahi na tattaka shi.
Daga aure, yau ɗaya, ni wala tun ma ya ɓata min.
Allah ya da shi gidan nan lafiya. Ya haƙuri, mu je, mu je. Wallahi na tattaka shi. Zai ci kundin ubansa.
Ɗan kwararo, ɗan kwararo.
After money Maradona ɗan wake.
Samu samu.
Out ɗan wake.
Ga ɗan kwararo, oh, oh, oh.
Wasa kuke ne?
Wallahi ba.
Wasa muke.
Amin amin.
Ɗan tara za mu je unguwa ne.
Fita ku in zo in raka ku mana.
A'a, Rabi, zaman ka. Kai zaman ka ka kula da gida. Yanzu yanzun nan za mu dawo insha Allah.
Ai da ko da zai ɗan raka ku ne ma. In dai raka ku wannan.
A'a, Rabi, kai zaman ka ka kula da gida. Idan babanku ya dawo ka ce mai yanzu yanzu za mu dawo mun tafi.
Amma dai ko da tafi kar ku daɗe.
A yanzu Allah yanzu za mu dawo.
Yanzu za mu dawo.
Kuma dai ni ba kowa a gidan nan.
A'a, kar ka damu, kar ka damu.
To mu ƙarasa.
In ka dawo ka min da wannan abu.
Ta ba matsala.
Ɗan kwararo ka tuna da Allah. Ɗan kwararo ka riƙe Rasulillah. Ɗan kwararo.
Ya haka.
Mu haka muke.
Ɗan tala, ya abin da
Ba ka bai yanzu ka ji ka da kafa ɗaya.
Buhun uban nan boka.
Ko mai da kai kwaɗo. Da daga nan, da daga nan kanka ta kawo bakin aljani. Nan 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 nan. Sannan ku da zuwa. Yawa. An gaya mun zuwan ku.
Wannan.
An gaya mun zuwan ku. Me ke tafe da ku?
Wato boka, abin da yake tafe da ni, tsohon mijina ne ya aure. Ni kuma bana son ya haihu saboda ɗana ne kaɗai nake so ya samu gado. Bana son a mashi kishiya. Shi yasa na zo boka akan ko a haukatar da ita ko kuma a ɗaura mata rashin lafiya, yau lafiya gobe ba lafiya, ko kuma a haukatar da ita ta bi duniya boka.
An gama. Ba shi da matsala. Za mu haukatar da ita. Tura ta bola. Amma akwai sharaɗi. Za ki kawo kitson kiyahi. Da hammatan sauro.
Ta yi baƙin bodari.
To, boka, mu kan a ina za mu samo irin waɗannan abubuwan? Ai wannan aikin sai ku.
Dole sai da su za a yi aiki.
Ni dai boka zan ba da ko nawa ne a nemo waɗannan kayan aikin.
Shikenan. Za mu yi miki aiki. Za mu aiki baƙin aljani duniyar sama ka kawo mana maganin. Ɗan dawo daga nan.
To.
Duba ki gani, ba ita bace wannan?
A ita ce ai. Ta haka ta zo nan.
Ba na son tambaya. Wannan aikinmu ne. Duk yadda muka so mu da mutum za mu yi. Zan ba ki garin magani. Za ki samu dokin ƙofarta. A barbaɗa mata.
Sai dai na tura yaro na ɗan tala.
Eh, za ki yi hakan. Ya so bayan kwana 2 sai ku dawo. Ku tashi ku tafi. Da baya za ku fita.
Yaran nan, ina zan ina yaron nan yake ne ma tun ɗazu na kira yaro da yake ɗan yaron. Ne Allah ya sa da kai yaron nan ya gaja. Allah ya gaje ne bai gaji arziki ba. Allah ni kamar tun ɗazu na aika a kira yaro, yaro mai kwalelan kai. A yaro ya yaron ne ka zauna nan. Kai da yake kai in ban da yawo babu abin da ka sa a rai. Tun da na sa a lalin mota a unguwan nan, sai na sa a wannan ɗinka, amma ka tafi ina nan ina zan yaka tun da ban ganka ba sai.
Wannan to yana yawa fa.
Daga wannan sunan ne hular ta yan bariki.
Wannan ta bariki fa.
Wannan matsaya ce hula, wata rana na sa mata wuta. Tana kan gaban sa mata wuta. Sai na ɗan daga fetur ma tukuna ne karta mata ita. Ba komai ne sa na sa yaro ya rako min kai a ko ina kake ba. Ina wannan ƴar uwar taka wadda sannan ya aura. Yawwa. Abin da nake so da kai shi ne, ina son ka je ka gano min ita. Kawai. Ka lallaɓa, ka je ka kura ido ka kula har da abin da yake faruwa a gidan. Ka kwashe ka zo ka gaya min. An gari ramewa ta ka gaya, baki ta ƙara ka gaya, ta ɗan ƙara haske ne ka faɗa min, tufafin da take sa ka gaya, inda dama ma ka tsaya ka kula irin girkin da take ci ka gaya. Duk da har girkin ma, har girkin, kai tufafin jikinta ka kula a wanke suke ko ba a wanke suke ba. Saboda ƴan suna nake nema kaɗan da zan tata a ɗan kwararon mai rahin mutunci. Ka tsaya ka mata kallon ƙorilla sosai. Da kuma ma ka kwashe ka gaya mana ba.
Yanzu zan tafi ko sai
A yanzu me za ka jira? Ai yanzu kawai yana gaya maka ɗan samu ka lallaɓa ka da.
Amma akwai abinci da Allah in an
da ma abin da nake so, amma ka fara zuwa ta su majalisar salau ɗin. Ka ga yana nan ko baya nan, in ka tabbatar baya nan sai ka je gidan. Haba an ga ba ma na son ka same shi. Ni ba ko nake ka kware a munafurci kamar ka gaje ni a ƙogani da tsiri.
Ai ya ai na riga na gaje ka na gama.
Yawwa, ka jiya ta wannan ɗin su. Ina nan ina jiran ka. Ina nan ina jiran. Allah.
Ɗan kwararo, oh, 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 ɗan kwararo. Shi hali zanen dutse ne, mai kyawu ko mara kyawu ne, ɗan kwararo wani takadiri ne, yaro ne da ke tada zaune tsaye, yaushe za ka bar raina mutane ne, ɗan kwararo.
Salamu alaikum. Ai, ina wuni?
Lafiya lau, Rabi?
Ya kike, ya gida?
Wallahi lafiya lau. Ya gida? Wallahi ina so in je wallahi. Sannu fa, ko ba zan ba ka kujera.
A'a, bari in zauna.
Sannu.
Ina wuni?
Lafiya lau, a Rabi?
Ya kike, ya gida?
Wallahi lafiya lau, ya kowa da kowa?
Wallahi lafiya.
Ya su anti?
Allah duka suna lafiya.
Ah, masha Allah.
Baba ne ya ce in zo in duba ya kike.
Baba?
Wallahi. Ya ce in duba ya yanayin ƙiban Ta ragu, kin ragu ne ko kuma ƙaruwa kika yi?
Kai kai.
Musamman ma ce in duba ɓangaren haske. Baƙi kika yi ko kuma duhu kika yi? Ina zaune ya zo yake ta faɗa min irin wannan maganganun wallahi. Ya ce shi saboda hankalin shi bai kwanta ba tun da kika zo nan. Kullum kullum sai dai in yana ta maganganu. Kullum munanan mafarki yake yi. Kullum. Shi ne ya ce yau ko a lallai sai ya zo na duba.
Shi da yaya har yanzu ba zai daina wannan abin nashi ba. In ka koma gida ka ce masa ban ragu ba, ban ƙaru ba, ina dai yadda dai nake kuma na yi ɓulɓul a bina.
Ba matsala.
Kuma ka ce masa hasken nan yana nan kuma hankali na a kwance ina samun
In duba hasken da kyau. Wallahi abin da fa ya faɗa min fa kenan fa. Wai in duba hasken, wai in ma ƙiban ma kin rame duk in faɗa mai.
Ko ka ce masa wallahi da ƙiba ta na yi ƙiba na yi ɓulɓul a bina hankali na kwance.
Ba matsala.
Da ka gaya masa haka ka ji?
Gaskiya ina tunanin yanzu zan tashi in
A ka ba zubar da taliya.
Kai yau fa akwai bal fa.
A bal.
Kai yau.
Rabi har yanzu kana da son wannan bal ɗin naka.
Sai an jima.
To sai an jima.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me zan gani haka? Na ce me zan gani haka? Baki ya mutu kenan. Na ce baki ya mutu kenan. Sai da na gaya miki kar ki saki jiki, kar ki saki jiki a gidan nan. Gashi nan yanzu abin da nake gudu ta faru.
Kai yanzu ban da tsafar baka da kunya. Yaya na ya auri uwarka, ya ba ta ci ya ba ta sha, ya maka sutura. Ka zama buke ke za kana nan kamar kazar gona. Ko kuta kuta baka da auki. Amma yanzu da ka samu bakin magana saboda ubanka ya aure ni, shi da kake gaya min wannan maganganun me kon da kaga ina aman ka ce min sannu.
To kina magana yayanki ya auri uwata. To mu ba taimaka masa muka yi ba.
Ko da yaya na ya taimake ka ba? Yaya na shi ya taimake ka.
Wannan
In ban da yaya na ya taimake ka ya ci da uwarka ya ci da kai. An gola kawai ka je ka tare a gidanmu ka je ka zauna ku ba a ci maka komai sai kai ubanka ya aure ni shi ne zaka gaya min magana ka gaya min ba daɗi.
Ya lafiyar kura ballanta ta ya hauka. Ba a taɓa wani ma dama ina jin hau yo auren naki ma da yake wani tudu wani gangare, auren naki da yake kan tafi. Eh, amma shi ne zaki zo ki saki jiki a gida har ki ɗau ciki ki zo kina ƙoƙarin in samu ƙaruwa kalan gado na ya ƙaru.
To haihuwa kuma yanzu na fara kuma cikin nan sai mu da sai ka zo ka zubda shi. Tunda ka zama ɗan duniya har ka gane ma har ka riga ma uban naka gane na ciki ne da ni.
Ai ni bai ga ni ne ɗan fari, ni ne auta. Ba wani wanda zai zo gidan nan ya zo a kawo shi gidan nan ko kuma a ce za a haifi wani yaro a gidan nan ya shiga cikin kasafin gado na, ba zai yiwu ba.
Tunda ubanka ya auro ni kai kanka ka san dole sai na haihu tunda ni ba juya ba ce ba ko? Sai ka zo ka mai da cikin.
Ai duk wani tudu wani gangare sai na shiga na fita na lalata wannan al'amari. Ni kai ɗin ma samu ya zan yi da wannan abu. Eh,
Wannan.